اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق
ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وارتعب بنظرة تأتي لنا بالدفع. الحمد لله من أقول الله تبارك وتعالى. Fajiya mai albarka a wannan gari mai albarka, a wannan karamar hukuma mai albarka, a wannan jiha mai albarka, a wannan ƙasa mai albarka. Wannan farfajiya babban zawiya ta Sheikh Malam Abdullahi Abdulkarimi, liman na wannan gari na Nasarar Doka, wacce take yankin karamar hukumar Ungogo a jihar Kano ta arewacin Najeriya, da
ake zaunawa ake gabatar da da ya sauwaka daga
abin cikin tarihi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da sunan Maulidi. Yau muna Lahadi 15 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 8 ga watan Janairu, wata na ɗaya kenan a miladiya 2023. Muna tare da manya-manyan malamai. Hannun dama ta akwai Sheikh Malam Abdulrahman bin Isa, wanda abokin tafiya ne, abokin gwagwarmaya, kamar da ya faɗa jiya muna tare da shi a unguwar Kurna a hatima da aka samu ta yara 46. Daga nan kuma na koma
can ainihin unguwar Gama,
nan ma suka gabatar da irin wannan muhadara ta saukar karatun Alƙur'ani. Da daddare kuma muka shiga unguwar Tudun Murtala. To ga nan hannun haguna shi ne Sheikh Malam Abdulkarimi da sauran manyan mutane da suke wannan guri, da limamai da alarmomi da sha'irai da kowa ma babban bako ne domin taron na manzon Allah ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Alhamdulillah, shekara kamar biyu da ta gabata mun fassara harafin
alif mai kasra,
sannan muka fassara ha'un wanda take nuni da sunan Allah huwa, shi ne wato ihu kenan, shi aka yi wato alif shi ne sunan Allah, huwa shi ne dalili da sunan Allah. Shekara da ta gabata kuma muka karanci kirari da Sayyidina Rasulullah na sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, assalamu alaika ya sayyidi ya habiballah, assalamu alaika ya mata jalal wa rabbi kamalin zati, da sauran waɗannan kirari wanda ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga kirari kuma sai baye baye yau za mu karanta, wato tun da an yi kirari to liƙi ake yi, to annabi yana liƙi, yana ba da baiwa kala kala da masoyansa waɗanda suka shagalta cikin yi masa salati, cikin yi masa taslimi, cikin yi masa yabo. Wanda duk yi wa annabi salati ya yi ga annabi, to yana samun baye baye. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya nuna mana cewa duk abin da ya samu a cikin yabon manzon Allah ya samu. Wadalika min hubbir rasuli, za ka yi na samu kaza kaza. To akwai salatai da taslimatu wanda Maulana Shehu Ibrahim ya yi a cikin diwani, wanda azumi da ya gabata mun tattaro waɗannan salatai na cikin diwani, mun yi awa ɗaya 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 ɗaya, awa 30 muka yi a cikin waɗannan salatai da cikin diwani, mun yi awa 30. To saboda haka za mu ɗan duba abin da ya sauka ko da awa ɗaya mu samu a cikin waɗancan awoyi guda 30, tunda ba zai yi a ce an gama su yanzu a nan ba.
Waɗannan salatai wanda Maulana Shehu Ibrahim ya kawo a cikin diwani, irin abubuwan da Allah ya bashi na albarkar salatin manzon Allah, inda ya dinga roƙon Allah, Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza. Masana sun ce duk abin da Shehu Ibrahim ya roƙa tabbata ga Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara yarda gare shi. Saboda haka waɗannan salatai sun za mu duba wanda na rubuta su, na dawo da su cikin ƙwarƙoƙi, wato wajen shafuka guda shafi 37 ne waɗannan shafuffuka na salatin manzon Allah da tawassuli ga Maulana Shehu Ibrahim yayi a cikin diwani. Kafin mu fassara, za mu ɗan rera ɗan abin da ya sauka, ko da na minti 2 ne zuwa 3, insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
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 عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي النما.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينفك عنه جزاء الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
عليك صلاة الله
ثم سلامه بها ينزل الظلماء ولله الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه مع الآل كل مرها والروح الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا
الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إله إلا الله. لا
إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا
الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا
إلا
الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله. عليك سلام الله.
عليك صلاة الله. عليك سلام الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه مع الآل وأبا
مرها
عليك صلاة الله. عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة
بها ينقاد الأكبر.
عليك صلاة الله. عليك سلام الله.
عليه صلاة الله في كل طرفة كذاك سلام مثل مثلها وجهه.
عليك صلاة الله. عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل المقامات طيب.
عليك صلاة الله. عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم
عليك صلاة الله. عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه الآل والأصحاب دار تكلم.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
To alhamdulillah ɗan uwa, kamar yadda muka bayani a cikin wannan salatai da taslimat, za mu ji irin abin da ake samu idan an yi wa annabi hidima. Shehu Ibrahim ya fita haƙƙin halitta. Za mu je ne yake cewa alaihi salatu lillahi summa salamu a ta'i da sahabi kaza rufukati shamil. Yace tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Wannan diwani da na yi salati taslimi da yabo a ta'i a sahabi. Kyautar da na kawo sahabbai na kenan. Kaza rufukati, haka nan abokan rakiya ta shamil gaba ɗaya. To za ka ga abubuwan da ake samu idan an kama lamarin annabi ya wuce gaban lissafi, ya wuce gaban tunani. Za ka ji a cikin dai diwanin, za ka ji yana ce ma habani wa a'tani wa ajsala lahu wa hatta haba ma dhikruhu ghairu jais. Maza Allah ya bani, ya danka mun, ya kawar da bai wannan tasa, har ma annabi ya bani abin da haramun ne wani ya ci. A cikin diwanin nan ne za ka ji Shehu Ibrahim yana cewa wa inna madihi lil amini dariqatun li idraki faidin duna wa kullu sahi. Yaban da nake wa manzon Allah, wannan yaban da ko gani ne wa annabi, dariqatun sabuwar hanya ce. Ko kana dariqat Tijaniya, ka karɓi lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, an gaya ma sharaɗin ta kashi gaba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wani wali da ya yi ko wanda ya intikali zuwa gidan rahama da niyyar madadi, sai mace jani kiyaye sallah a cikin jama'a, biyayya ga iyaye, in mace ce biyayya ga mijinta. To ko kana wannan ɗariƙa kuma ba ka diwani, to an ma fintin kawai ba wata hanya kuma wallahi ba za ka iya cimma. Ya hazai da lam yudrik lana mudrikun sha'awa, haka shi yake da salatin da silimi ɗin nan, wallahi duk wanda muka wuce shi to sai dai wato hangen hula kawai na gaba ya gaba ishe Ibrahim kuma ya faɗa a duniya, kuma duniya ta duba ko ya wanda ba zai kasuwa ka duba sai ka duba a ciki akwai ba wanda ya fi tunaninka za a cikin salatin silimi. To saboda haka a cikin su waɗannan diwanai da muke karantawa wanda yake hannunmu, diwanai ne guda shida a farko, a dawawi ne sitta ake kiransu guda shida. Akwai Taysirul Wusuli, akwai Isirin Sa'ada, akwai Salatu Shijun, akwai Usadul Qura, akwai Shifa'ul Asqam, akwai Manasiku Ahlul Widati. Waɗanda su ne guda shida. Sannan aka yi ilhaƙin Nurul Haƙi ya zama na bakwai, sannan aka yi ilhaƙin Sayyul Qalbi ya zama na takwas. To a cikin diwani na ɗaya da ya fara da Abul Qalbi har zuwa ƙarshe, guri ɗaya salati alayhi salatu alaihi wa salam. Salatin a ciki guda ɗaya ne. Yace tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah ma'al ali da alayen manzon Allah, wasu sahabul kirami da sahabbai na manzon Allah masu girma, zawinna ma ma'abota ci gaba, ma'abota albarka. To iya nan wannan yayi salati. Wannan ya gama salatin da yake nan a cikin diwani na ɗaya, shine salati guda ɗaya. Daga nan sai diwani na biyu, wanda sunan diwani na biyu da Kisirin Sa'adati, wanda idan ka ce ya sunan diwani na ɗaya, sunansa Taisiru Rusuli ila Hadratir Rasuli, wato sauwaƙewar saduwa zuwa halaran manzan Allah. Wato duk mutumin da yake neman sauƙin hanya zuwa halaran manzan Allah, to ya taɓa mace diwani na farko, ya taɓa mace diwani na ɗaya, ya taɓa mace shi. To diwani na biyu kuma sunansa Ikisiru Sa'adati fi Madai Sayyidin Sadati, wato sinadarin arzuka a cikin yaban Shugaban shugabanni shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo salatai da yawa a cikin wannan diwani na biyu. Yace alaika salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah. Salatan biha yanfuku anhu gida'u, salati ne da salatin annabi ake yayi hijabi. Duk wanda hijabi ya masa yawa ya dukufa cikin salatin annabi, Allah zai yayi masa hijabi. Hijabi ba fa na mata da ake kanka na yadi ba. Hijabi na zuciya, hijabi na ido, wanda bawa ya ga abin da bayi ba sa gani, shi ake kira yayewar hijabi. To da salatin annabi hijabi yake kawowa. Ya ci gaba da salati a cikin wannan harfi na Hamza, alayka salatu llahi summa salamuhu biha yanzalu dalma wa ila hibahu. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi. Biha yanzalu zalma, da salatin annabi duhu yake yayewa, wa nila hiba'u ake bayar da kyaututtuka. Duk wanda yake nema ya samu kyauta a halaran manzon Allah, kyautar da ta fi gaban ƙirga, to ya kama salatin annabi da taslimi ga manzon Allah. Shi ya gaya ma wannan. Alaika salatu llahi thumma salamuhu ma'al aldirrahman hawaru abahu. Siran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah ma'al ali turwan, tare da alayen manzon Allah gaba ɗaya, kamar suwa man hawaru abahu, waɗanda alkyabban nan ta annabi ta tattaro su, wato Sayyidina Aliyu da Sayyida Fatima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. Manzon Allah ya nabe su da alkyabbarsa, yace Allah ina son su kaso su kaso wanda ya so su. To Shehu Ibrahim ya shigar da su a ciki. Kamar yadda muka ce takardu ne da makaranta su a awa 30, kaga yanzu sai dai a yi a gurguje gurguje abin da ya sauka. To salati na gaba, Shekar Islam yana alaihi salatu llahi wa salamuhu salatan biha yankadu lil abdi matlabu. Siran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salatan wani irin gagarumin salati ne ya hada wannan salatin fa yanqadu lil abdi matlabu, matlabu abin nema yanqadu yake towa da kansa lil abdi ga wannan bawan Allah Barhama, da kuma duk wanda ya kama salatin manzon Allah da taslimi. Ma'ana dan mutumin da yake ne
Wani abu Allah to ya kama salati ga manzon Allah.
To taslimi ga yabo ga manzon Allah, sai matlabu abin nema yake zuwa gare ka. Alaihi salatu llahi fi kulli tarfatin kadaka salamun mislu miskin aw ghayru. Firan Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah fi kulli tarfatin, cikin dukkanin kyautawar ido, kazaka salamun, haka da aminci ya ta tabbata ga manzon Allah mislu miskin, misalin ƙanshin almiski a wata ko kuma abin da ya fara ƙanshi. Alaihi salatu wa summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata da manzon Allah. Salatan lana kullal maqamati tajribu. Wannan salatin yana jawo mana dukkanin mukamai a cikin halara ta manzon Allah. Shi salatin da yake jawo mukamai, kuma yadda muka faɗa, wato duk mai neman mukami a halar manzon Allah ya sami yardar Allah a halar manzon Allah, to ya kama salatin manzon Allah. Yace wannan salatin yana jawo dukkanin mukamai. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Salatan lana fil Mustafa al-jadab yakhsubu. Wannan salati da muke wa manzon Allah wato yana jawo wa kwari a samu kaka, yunwa a kawar da ita a samu abincin rayuwa, kunci a kawar da shi a sami yalwa. Shine wato salatan lana bil Mustafa al-jadab yakhsubu. Fari yakan zama kaka cikin wadata in an yi salatin manzon Allah. Alayhi salatu Allah summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ma'al ali, tare da alayen annabi Wal ashabi, da sahabban manzon Allah. Ta haram tubarribu, wannan salatin matuƙar zamani ta dinga kusatar da ni ga manzon Allah da alayensa da sahabbansa. To wannan kenan. To Islam ya shiga wata kafiya ta ta'un, domin mun yi alifun, mun yi ba'un, sai ta'un. To Islam ya ce alaihi salatu lillahi summa salamuhu, sai ran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Bi hayi suhulul arzaq wal aish wal qut, da salatin manzon Allah arzuka suke sauƙaƙa da rayuwa ta yi kyau, abincin rayuwa ya samu albarkar salatin manzon Allah. A lokacin da shagwar Islam yake wannan salati taslimi, abubuwa da yawa na kuncin rayuwa da takurewar wahala a duniya da mulkin mallaka su suka mallaki duniya, da rashin sutura da rashin wadatuwar abubuwa da yawa na walwala, amma albarkar salatin manzon Allah ta bakin mai zamani sai gashi arzika sun wadata, rayuwa ta yi kyau. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Da tushriku min anwarihi gurri nasutu, wato daga hasken salatin manzon Allah ɗin nan, wato hasken nan nasa mai kyalkyalawa, wato nasutu halara ta biyar ta shi ne salatin ta haskaka. Dama akwai hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu, sai nasutu. Akwai hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu da kuma nasutu. Wanda duk ya alƙawarin tarbiyya zai gane me muke nufi a nan. Yana ce hahutu, akwai abin da take nufi. Yana ce lahutu, akwai abin da take nufi. An ce jabarutu, akwai abin da take nufi. An ce malakutu, akwai abin da take nufi. Sannan nasutu, to nasutu halara ta halitta kenan. To wannan salati ya haskaka halara ta halitta. Alaihi ma al'ali kiram wa sahbihi, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah da alayensa masu girma. Salatu min ar-rahmani war rahmatu, salati daga Allah ar-rahmanu da kuma wato mai rahama, rahamutu wato suna ne na rahamaniya, na rahimiyya. Wato ya ce ar-rahman ma'auni ne na fa'ala, rahamutu kuma wato rahimu ne aka fa'ilantar da shi ya zama kamar wato fa'alu kenan. Wato ita rahimiyya iktisasiyya take yi, amma rahamaniya umumi take zama. Shekarar jiya mun yi bayani akan ma'aunin wato rahamaniya ɗin nan, rahamanu ma'auni ne na fa'ala, ma'auni ne na fa'ala. Shi sa ta farko ya aka ce bismillahir rahmanir rahim, bismillah da sunan Allah mai rahama, wato mai jin kai shi kenan wuce. Amma malamai suna cewa arrahmani mai kyauta a duniya, amma madaniya, to saboda rahamaniya ne. Amma ita rahimiya mu'mine kaɗai ko rahim, wa kana bil mu'minina rahima. To da arrahmanu da rahimu din, wannan salati su tabbata daga arrahmanu da arrahim zuwa ga manzon Allah. Sannan sai fa'un a ciki yayi salati alayhi salatu wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah ma'al ali, tare da alayen annabi wal ashabi da sahabban annabi. Ma hadithun hadath, matakar mai faruwa ya faru, matakar mai faruwa, mai faruwar nan minti ne ko sakan ne ko dare ko rana ko motsi ko shiru, Allah ya wa annabi salati matakar wato kwararre ya faru. Alayhi salatu wa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Min al-abdi Ibrahim wa ahada ma salatu daga wannan bawa mai suna Ibrahimu wal ahada, wannan alƙawarin da ya ɗauka ma na kasa bai warware shi ba. Ya ɗauki alƙawari yana cikin su bi rabbi bil widadi amanatan wa ahadan qara'i wa lam ulfa naqisa. Na ɗauki alƙawarin salati sirri ga manzon Allah, kuma ba za a taɓa samu rana warware wannan alƙawarin ba. Shine wal ahada ma nakas. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ta ƙiliya wannan salatin ya tsare ni sharrar sihiri, duk jifan mai jifa, Jifan mai jifa, kulumbotan mai kulumboto, sharrin mai sharri, na fi ƙarfinsa da salatin annabi. Ni shi Ibrahim. Kuma duk wanda ya kama shi haka zai yi. Wani kai yasin mai tattabara ko kai yasin mai barkono ko mai almakashi ko mai kurkunniya ko waye, in dai mai salatin annabi ne ya karɓo ba ka garau zai zauna. Maganin jifa masu jifa can ai a cikin diwani na biyar shifara suka yana cewa hamani rasulullahi an makari makirin wa shu'umin lidhi shu'umin wa kullil jawahi wa ainin li'aini. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam albarkacin salatinsa ya kare ni daga jifan mai jifa, daga tsafin mai tsafi, daga tohun mai tofi, daga maitar maye, daga duk wani bala'i mai bala'i in ya jefo ni yayi a fansa. Wa man rama turri karsa a misali. Haka zaka ce wa ina ga maka ai ba wai da wasa ake abin da kaga duniya ta sallama. Yana cewa wa man rasa na wi samu fa huwa ra'ish ila nahyi falyunzur bil qawani. Wanda dai ya ce zai harbo ni to ya tabbata duk kafafun da yayi a janabi na kansa yake harba. Ko mun ga haka wanda da zarar za ta mu da shi Ibrahim a nan Kano wani sai su kullun gotar su wani ya zagi annabi, wani ya zagi annabi. To Allah tabaraka wa ta'ala yana gani yana ji. To an riga mun riga su ce Allah. To shi Ibrahim ya yi waɗannan addu'o'i shi za ka ji Malam Balarabe dan Musa yana ni an na ji an faɗi sunanka sai in tuna tarihin hidimarka da ya ga ƙauna ga mai maka kuma tuno ta addu'a taka wadda kai wa muridanka ga shi Allah ya mana albarka mun zam taurari fil nasi. Haka za ka je na faɗa. To haka yake a cikin addu'ar ake yi. To shi ne yake cewa taqini sharra sihiri. Wannan salati ya tsare ni daga sharrin mai sihiri in na fifin na in ne tofi ya yi tofi. Dan kawo shi gaban mutum yana jin haushinka sai dinga kira sunanka yana kulle kulle wani sharrin na fafa ta rukari kenan. Yana tofi cikin dare wani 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 ya zama mahaukaci wani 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 ya bar garin to kariya kashi. Matuƙar kariya salatin annabi jifan mai jifa kasafin mai kasafi sharrin mai sharri kamar rama birni kada sa'a fi masali. Wanda duk yake ƙoƙarin ya cuce ni yana strokeling yana faɗi tashi to ni taimako na ma yake yi. Ni shi salati. To shi ne wato ta ini sharra sihir in na fi bin da in mai tofi ya yi tofi. A cikin salatin annabi ake samun wannan. Shehu Islami ce alaika salatu lahi summa salamuhu adida makani muhaimin haythu. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah adida makani muhaimin adadin duk halittar Allah haifu farko inda ta Allah ya yaɗa halittarsa inda Allah ya barra barra wa barra ya min kulli dabba din inda ta Allah ya yaɗa domin yaɗawa ake cewa Hausa ba watsawa ba. Shi sa kullum masu kalmomi da irin su mutuwa da wafati da rasuwa da magana yaɗawa ko watsawa ko sai mutum ya koyi ma kalmar Hausa da zai fassara. Translation yana da buƙatar Hausa da za ka fassara kalma wacce ce karɓaɓɓiya. Ai yanzu cewa ma'aikatar watsa labarai ba daidai ba ce wannan Hausa. Ai ma'aikatar watsa labarai to ba daidai ba ne sai dai ce ma'aikatar yaɗa labarai. Yaɗawa ne ba watsawa ba. Yaɗawa ake yi. Musamman za ka ji mutum ya mutu in ƙarne ne sai ya ce wane ya mutu ba ka ake faɗa. Amma idan mutum kirki ya ce wane ya rasu ko wane ya mutu. Shi yasa a janabi na maza Allah ba a kawo mutuwa. Haka a janabi na bayan Allah ba daidai ba ne. Masu koyan Hausa su kiyaye wannan. Ba a cewa mutuwa a janabi irin wannan. Sai dai wafati ko intikali ko ya faku. Kamar yanzu ɗan adam ne ya rasu ba za a ce masa wato mushe ba. Amma ba gashi da rago ne sai a ce mushen rago. Amma in mutum ne sai a ce gawa. Amma kuma duk wanda ta fata da an sace. Duk ɗaya ne duk da wancan mushen da wancan gawar duk dai ba rai ne. Amma ba za a gaya mutum mushe ba. To irin wannan kenan wato Basra wato inda duk Allah ya da halitta Allah ya wa annabi salati. Alayhi salatu lillahi summa salamu bi hafaza ahbabi wa biddi musaj. Yace wallahi da wannan salati da taslimi ahbabi masoyana faza suka samu rabota wa biddi musaj makiyana aka girgiza su. Ni yau ne salati.
Wannan ba tabbata cika ba ke gaya ma kai ɗan uwa. Yawa an girgiza su. Alayhi salatu wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ta kullu lisanin dahara la'ata lajlaju. Ta kullu lisanin dahara la'ata lajlaju. Ai maganin ina ne ko maganin fargaba. Mutum yana cikin fargaba ba zai iya magana a gaban mutane ba ko yana ina, ka bar shi wannan baitin ya tai. Lakani ne mun ba da shi an warke. Ta kullu lisanin dahara la'ata lajlaju. Yana cikin diwani na biyu wanda suke so su gan shi. Duk wanda ya duba diwani na biyu, idan ya duba harfin jini zai ga wannan salati. Idan ɗanka yana yin ya ka ringa rubuta masa ko ka tofa masa a ruwan sha, ko idan an wakilta ka a cikin jama'a ana da buƙatar jawabinka, ma'aikacin gwamnati kake ko ɗan siyasa ko wani wanda za a ce tashi gaban mutane ka yi magana. Idan kana makyarkyata ka dinga istimali da wannan baitin, za ka iya magana a gaban kowa ba wata matsala kowa wata gargada. In ji Shehu Islami albarkar salatin annabi. Bari mu maimaita wannan baiti. Alayhi salatu lillahi wa salamu ta kullu lisani dahara la atallaji. Wannan salatin ya buɗe min kwaɗan harshe na in iya magana, ba zan dinga sassarƙafewa ba. Ka san da yawa akwai mutumin da zai yi ilimi na mamaki, amma saboda ba zai iya magana ba sai aka kamar ma ba shi da karatu. An tashi shi a gaban jama'a sai dinga makyarkyata makyarkyata. Akwai aya ma a cikin Alƙur'ani da ake rubuta in taskaru minna fa inna naskaru kuma taskaru, da ana istimali da ita. Ita shafa tofa ake shafa ido. Je ta shi kai bayani a gaban mutum 1000, karanta ta ka shafa idan ka kiri da mutu za ka musu bayani, ba wani wanda zai firgita ka. Yawa ka kaddara kai ba kowa ma duk wannan haka abu yake. Amma dai yanzu a tawullu da sani dahara la ta lallace. To yayi salati, Shehu ya ce Allah ya warware kwaɗan harshen. To kai ya gani shehin da su shehu mata ya suka bi, shehin da shehu mata tuku suka bi, shehin da shehu mata sani kafan ka suka bi, shehin da shehu mai hula suka bi, shehin da shehu Jibril suka bi, shehin da shehannan duniya suka sallama suka yarda. Ya tawullu da sani dahara la ta lallace. Kaisar sarkin Saudiya a wannan lokaci idan ya hannu da mutum kowa ya sai ya wanke hannunsa. Saboda kawai yana ganin shi balarabe ne tsaftatacce ɗan Ƙuraishawa ne Faisal. Za mu ce baran ya rai. Wallahi sai gashi yana zuwa shan baran shayi. Yana zuwa shan baran shayi. To ta kullu lisanin dahara la atala jilatu. Salatin annabi ya buɗe kwaɗan harshe na. Bisan sun ga inda inda ban shi. Alayhi salatu lillahi wa salamu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Salatan lana anwaruha ta taballaju. Salati ne hasken salatin ya dinga haskaka gare mu. Wato duk inda muka shiga kowa ya ganga ya san mu ne, sai dai tambayar rashin albarka da kamiyancin banza. Ai ba sai kuma ko? Ba ta yake Shehu Ibrahim ya fi wannan. Shehu Ibrahim ya fi wannan. Salatan lana anwaruha ta taballaju. Alayhi salatu lillahi wa salamuhu. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Salatan biha kullul qulub tufarraj. Da salatin annabi ake yayi mana dukkanin baƙin ciki. Allah ya yi dukkanin baƙin ciki. Alayhi salatu lillahi wa salamu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Salatu wa taslimu min at-tibi a araju. Salatin Allah taslimin Allah ya zamana a araju mafi tashi kanshi min at-tibi fiye da turare, kowane irin turare ne. Alayhi salatu lillahi summa alayhi salatu rabbihi haqqu qadrihi. Salatin Allah tabbata ga manzon Allah mafi haƙiƙan nan darajar manzon Allah. Wa ma faha inda al-iktisal al-fawaihu, da yanda ya kawo kanshi a lokacin cika salati din. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah.
To har yanzu dai muna cikin diwani na biyu wanda yake da suna Ikisirus Sa'adati fi madai Sayyidin Sa'adati. Ma'anarsa sinadarin arzika.
Sinadarin arzuka, wa yake neman arzuka? Babban arziki ƙaunar manzon Allah. Fi madai sayyidi sadati, a cikin yabon shugaban shugabanni. Sai ya ce salatu wa taslimi bi ibn wa bamahu ya ummuka mimman taruhu yawma qawluhu. Salatin Allah taslimi bi ibn da tashin kanshi mutan muku abu kwabawa ya ummuka mimman taruhu yawma qawluhu, wanda gidansa yake kaulan kau ya kai gurin ka ya Rasulullahi. Ka san fa daga inda aka haifi Shehul Islami zuwa kabarin manzon Allah kilomita 9,000 ne cif cif, saboda lissafin Allah. Shehul Islami ya ci gaba da alaika salatullahi summa salamuhu fa innaka maljal khalqi innaka muslihu. Tsiran Allah da amincin Allah ya kara tabbata. Ya Rasulullahi, kai ne mafakar halitta. Tun wanda ya rugo ta gurin annabi ya tsira. Ai barewa ma haka ce ko? Yawa ta ga kika da shaka ki fatal fatal. Ta ga ya mata kisan gyalla ta ya Rasulullah taimaka, annabi ya taimaka mata. Fa innaka maljal khalqi, ya Rasulullah kai ne mafakar halitta. Innaka musruku, nan ne ake kawo ƙara a karɓi ƙarar wanda ya kawo ƙara. Alaika salatullahi summa salamuhu fa tushriku min dawil madinati kawlahu. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Fa tushriku min dawil madinati kawlahu. Abinda nake roƙon manzon Allah ya samu alfarman manzon Allah, Madinatu kaulaka ta samu hasken madinar manzon Allah. Kuma haka aka yi, haka aka samu Madinatu kaulaha ta samu hasken madinar manzon Allah, ta albarkantu. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Salatu wa taslimu min idin mudafaqu muka mimman daru yawma qawluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Alayka salatu llahi thumma salamuhu fa innaka marjal khalqi innaka musriqu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Alayka salatu llahi thumma salamuhu warzuq min dawil madinati qawluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Alayhi salatu rabbihi haqqa qadrihi ma al-ali wal ashabi bal kulli ahmadi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Sai shawar islami ce ne. Alayka salatu llahi thumma salamuhu. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata a gare ka ya Rasulullahi. Fashriqu min dawil madinati qawluhu. Ina fata Madina Kaulaha ta yi haske ta kyalkyala albarkar hasken Madinan manzan Allah. Wanda suka je sun gani aiko? Wanda duk suka je sun gani ɗiban nama a shewur. Ba inda a duniya ke ɗiban nama da shewur sai Madina Shekul Islam. Saboda albarkar manzan Allah. Mu ma ka ga ta wasu da muka ce fasu shirku min dawil madinati Ungogo. Ba ta yi wani Ungogo wata haske wani ne? Ai Ungogo ta yi haske. Ta ɗebo gingimo gingiman albarka suna cikin Ungogo. In banda Ungogo wata lokal gama ce ta kewaye Kano. Sai ka gama gudun ka kayi gabas kamar ka fice za ta Ungogo ka kayi. Sai ka yi yamma kamar ka bata za ta an Ungogo kake. To ka ga albarkar salatin manzo Allah. Sai sama da shekara 25 muka ɗago nan muka dinga yin Ungogo addu'a. Muke ta mata addu'a. Kuma ga tana ta samun addu'a Ungogo ne da an gane yayi. Fashiriku min zuwa madina ta Ungogo. Allah ya albarka ga Ungogo da Kano gaba ɗaya. Alayka madal ayyami bada'an wa muhtaman salatu wa taslimin bi dimin wa lam makhud. Alayka madal ayyami ya Rasulullah. Salatu salatin Allah wa taslimun da amincin Allah.
Madal ayyami, titir yau da gobe, alaika tabbata gare ka, bada'an wa makataman, farko da ƙarshe, bidibin mubammaku, da tashin ƙanshi abu kwabawa. Daga nan sai dalo. Alaihi salatu rabbihi haqqa qadrihi, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah, salatin Ubangiji haƙiƙan darajar manzon Allah, ma'al ali da alayen annabi, wato sharifai kenan. Shi Ibrahim yana nuna mana duk sanda zai annabi salati yana gabatar da sharifai kafin sahabbai. Su ma kuma ba sharifai wasu su sahabbai ne, kamar sai da Fatima, na sai da Ali, na sai da Hassan, na sai da Husaini, na sai da Muhsin da sauran irin su sahabbai ne ko sharifai ne. To shi sa magana kace za ka koya mana ƙaunar alayen gidan annabi, a'a, ala gafarta malam, ai haka kasa ne. Ma al'ali da alayen annabi wal sahabi da sabon manzon Allah, bar kullu ahmadi, bar ma dukkanin mai godiya ga Allah. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu biha qabil lil arwahi lil Mustafa jiza. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah, biha da salatin annabi ne kaba giza, wato kayan karin kumallo na yayi daɗi lil arwahi ga rayuka lil Mustafa ga manzon Allah. Ma'ana salatin annabi ya zama abincin ruhi kanmu, ya zama abincin ruhi. Alaihi salatu llahi summa salamuhu biha yadrul hadi ila al-abdi munqiza. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Albarkacin salatin manzon Allah, manzon Allah mai suna Muhammad al-Hadi ya yi wajen da wannan bawa yana mai samar da ni daga dukkanin bala'o'i. Allah ka sa mana wannan. Alaihi salatu llahi summa salamuhu ukarriru taslim al-habibi talaffuzan, wato maf'ul li ajlihi kenan. Ina maimaita salatin manzon Allah dan jin daɗi. Ina maimaita salatin annabi ne dan jin daɗi. Yayan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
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 Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
Yayan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
أكرر تسليم الحبيب تلالولا.
Yayan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
أكرر تسليم الحبيب تلالولا. Ina maimaita salatin manzon Allah don jin daɗi. Don jin daɗi. Alaihi salatu lillahi summa salamuhu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ma'al ali na ga ma da Allah yake gabatarwa. Da alayen manzon Allah. Wal ashabi da sabon manzon Allah. Mun nuru an ƙara matuƙar hasken manzon Allah ya tsamar da cikin duhu. Shi annabi haske ne. Alaihi salatu idh yufatu khitamuha tafuhu liman qad kana minka ashira. Alaihi salatu salati ya tabbata ga manzon Allah. Idh yufatu khitamuha yayin da ake buɗe rufin salatin. Tafu salatin adam ta dinga tashin kanshi liman qad kana minka ashira ga waɗanda suka zama danginka ya Rasulullah. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu bihan azama al-a'da wa man sa wa baraza wa baraza. Yau da Islami kenan. Tsiran Allah da mace Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Baka sani ba zo ka ji. Biha to wannan salatin annabin ne in hazama al'ada makiya suka kari ke sai ku zamul jam'u wai wannan tubar. To da wannan albarkar salatin annabi makiya na suka kare wa man sa to wanda ya so ya bata mu wa barasa da wanda ya ce ya fito bai fito na fito da shi da salatin annabi na karye shi. Da yau Islami ai wa alal warisi misal da zalika ko yawa yana cewa aduwi akzihi wa muzkirahu amiru مدح الرسول قديمه لأمري لك الويلات ويل الذي معك. لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Islam cikin salati da taslimi da yake manzo Allah ya ce alaihi salatu lahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Biha albarkar salatin annabi. Allah ya kore mu musifa ni shehu a kware da gaske, a kware da gaske. Alga ta ya kamata a jina ba za sake mai ta dan gaje da kyau. Alaihi salatu lahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Tusibu Allah ya koran yo musiba biha albarkar salatin annabi man ba mai wanda yake zai zalunta Allah na shi abu da ya fi ƙarfin sa. Bai yayi da kwaro kwaro ba ya da kwaro kwaro. Tusibu biha man ba mai wanda duk ya ce zai zalunce mu to zama musiba gare shi. Wanda ba ni sa da wanda ya ce za mu fito na fito da shi, wai yana da wani lakani na jifa, to ya fi kansa ka buɗe da wani. Eh, koma kansa. Ya hago ya koma kansa. Su ci mu biha man ba wai ba a hakan ne? Ina su ba fili. Eh, to ci mu biha man ba wani wai mubariza. Wanda ya ce za mu mubaraza da shi. Alaihi salatu lahi summa salamuhu biha yustafa man jaba lahu al-mafariza. Ya Allah rahmatan Allah sai ƙara tabbata ga manzon Allah. Biha albarkar salatin annabi yustafa azai man jaba mafauza, wanda ya yanke mulamulan tafiya na hawi ya zo ziyara ta. Duk wanda ya tafi ziyara ta wani kaula Allah ya zaɓe shi. Za mu kan yayi tun daga Kano muka dinga diwani har can. Na faɗa kwanakin baya na ko wani mawaƙi mana daga wuri gwamba akwai nisa da za ni gwamba ban ga nisa ba, ta farke ina ta babatu sai sauran mazan farko mu je gwamba mu gano sarki. Ya kai daga wuri gwamba akwai nisa, ko kuma daga Kano Kaula akwai nisa, amma da za mu je Kaula wallahi ba ga nisa ba. Kuma muka ta diwani har da Shehu Ibrahim. Eh, daga ta mala'ikar mazo baya nisa. An gane ayi. Sai ka zama bisauce. Kawai an yi gabas a kai gabas, an yamma kai gabas, ka san yadda ake tafiya da kai ba. A so ake ka zama wato wanda kake. Eh. Ala wasira ce, kada mutum ya zama imma'a. Haka sai wala ya tashi wani wasu, kada mutum ya zama imma'a bisauce. Tsohuwar Hausa ce, kalima Imam Ismail muka ji a bakin sa bisauce. Wato su wai kawai ka zama inna rubutu. Inna rubutu kawai ko ɗan amshin shata, an fi ganewa da wannan yanzu. Shi ɗan amshin shata kawai abin da shata yanko shi ke yi. Haka nan ne mamman kanan idi yayin yalwa, ka ce rumfar riga inuwa. Haka nan ne, da wannan kawai haka nan ne, ba za su ce masa ta tafi a shi ba. To kaka wani amshin shata. Ko ba da muke cewa haka nan ne, to ba wanda ya faɗa su suna gefe kawai. Haka nan ne mamman kanan idi wani yalwa. Sai ka wata amsa ta ga magana. Yawa ba basira. Yawa ba basira. Cewa ya ce kake zama yimma. Kake zama mai sauci. Salatin manzon Allah kenan biha jaba nahwi biha yustafa man jaba nahwi al-mafawza. Da wannan salati ake zaɓar wanda ya yanko mulamulai ya to gare ni. Allah ya ba mu dama mu ta maimaitawa. Alayhi salatu llahi summa salamuhu ma ala ali wal ashabi ma dumtu ajiza. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Ma ala ali Da alayen manzon Allah, wal ashabi, da sahabban manzon Allah, ma dumtu ajiza, matukan na tabbata gajiyayye, matukan na tabbata gajiyayye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
عليه صلاة ربه حق قدره بها حيث ملأ القلب آمين البشار.
لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إلا الله، Islami ce alaihi salatu rabbi haka kadirihi. Salatin manzon Allah, wato salatin ubangijinsa ya tabbata gare shi. Kamar guda nawa yake a gwargwadon matsayin girman annabi a gurin Allah. Da yawa bai zama da sai Allah ba. Biha haisu mar alqal amin ali basha. To wannan salatin ne a yayin da na gamu da manzon Allah, annabi ya murna, ya saki fuska, ya mun murmushi, ya mun kyauta. Alaihi salatu rabbi haka qadrihi, salatin manzon Allah, wato salatin ubangijin manzon Allah ya tabbata ga manzon Allah, mafi hakikanin darajar manzon Allah. Madad da hari matuƙar zamani min abdin kadinin, wato daga bawan nan mai hidima da hasha, wanda kullum farin cikinsa a cikin manzon Allah ne, kullum farin cikinsa a cikin manzon Allah ne. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salatin nan ya zama wani irin salatin yau da tasirul abda, wanda za ta ƙawata wannan bawa kowai shi na sansa na Allah suna ƙaunarsa. Yaji wane yana son ka, wane yana ƙaunar ka, guri ma ka zama ana ƙaunar ka, to salatin annabi za ka kama sai ke farin jini. Shine tuzilul abda, wannan salatin ta ƙawata wannan bawa wa irsa. Kai diwanin nan ya ƙawata takarda a kisa, a kisa diwani, a kisa diwani, a ta yi a ta yi da ƙasa. Kaga ran juma'a ba kwana za a yi a ƙofar mata na sai da rahmatullah ya Shehu Ibrahim. Wato wa irsa, Allah ya sa takardun da na rubuta diwani su daraja. Wannan ƙasa wato salatin ya kamata ɗige-ɗige na ma. To yau Islam yana nufin kai ko ni ba ma takardar ba. Alayhi salatu lillahi wa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Biha abatan alqallazi yusuf daisha, albarkar salatin annabi cikin diwani, wato riskar da abin da zai dinga gadar da daisha, buguwa na annabi ya buguwa a bugu sakintu bi khamrin min mujadika sa'i ke abin da zai sa khifatul aqali ga mutum yana taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kace wannan wai hankalin a ta hankalin sa ɗaya daidai yake ƙaunar annabi. Ana ganin yadda matasa suke rangaji, eh wato wa arkusa law anni fatan yusula raqasa, ya ce in kan yi rangaji in zan yabi annabi, ina ma ni saurayi ne in yawaita rangaji. Kaji matasa suna zai ka salatu lillahi mazallahu aka rabana da fesa shi. Musu Daisha yana gadar da hifatul aqal, hifatul aqal. In kaga mutum baya rawa, baya rangaji, baya jin daɗi, baya rarakawa, ba ga masa abin da yake so wani ba ga wannan takarar da ya ce za masa da ganga ya rawa kan ko wala da za wa ganga ya rawa kan ba abu ne. In kaga mutum bai rangaji ba, a dutsen wuri da maza Allah ya kansa ba rangaji ba. Annabi ya ce kai dutsen Uhud tabbata, tabbaci dutsen Uhud. In kaga ba rangaji ba saboda da yake so ba ne. Ba ka ga mutum ma yana sai da wani fiya sai ya duwawu na tsumma ba, wanda ya ɗirki kenan ya tarawa. Ko da ku sai ga za da gani to shi dai ya san naira ce. Naira ke ne.
Ko ba ka taɓa ganin wanda ya tattaro mushen bera ba yana yawo da shi. Kuɗi ke nema. Kuɗi sun sa ba mutum ya zai ce da kashi a kwashe. Kai ba da darajar kuɗi ba zai yi mai sallama ya kwashe maka kashi. Amma kuɗi ne suke sa wannan. So da kaga mutum al'amarin manzo Allah da ya gigita bai san manzo Allah ba. Bai san manzo Allah ba. Yawa. Kaji yadda ake. Alaihi salatu lillahi wa salamuhu yi shekul islam ya sa ta. Ala turatul bayda ya zaka salati. Salatin ya tabbata a bisa turatul bayda. Assalamu alaikum ya man turatul bayda kenan. Wato ruru an ya fara ɗin nan a zaka salati salatu wasu salati kasancewar salati sirri tubi'u lana daga kasha salati iyaye mana duhu shine gadasha shine a antum ashaddu khalqan an sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha mata'an lakum wa li'an'amikum fa idza ja'at as-saqa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa ubahu wa sahibatihi wa banihi. Haka Allah ya faɗa. To saboda haka salatin annabi yana yayi mana duk wallahi a cikin sa ake samun komai. A cikin salatin annabin nan da ya bar annabi ake samun komai. Muna gaya duniya wannan gaskiya ne. Ba wani laƙani ma'ana na fasaha, akwai kuma laƙani na fasaha, amma babban laƙani sallama annabi. Ai ya faɗa ma a cikin wani baiti can yana iza qamidat fikri wa da'atu muhammadan. Yace in na zama in na ji na zama daƙiƙi annabi nake yaba. Idza qamidat fikri wa da'atu muhammadan fasirtu zaka'an astari bi iyas tufitu li al-afaq hatta ka'annani ushahidu kayfa al-ghayb. Wannan masu nan fasara sai an je gurin masana. Eh, hatta ka'annani ushahidu kayfa al-ghayb. Hatta ka'annani ushahidu kayfa al-ghayb. Kuma arqal ayyam rabai wa ma jara suma ce Musa kanki Ahmadu Qatila wa Ahmadu sirru zati wa zati sirruha tasawa ala idrakihi al-jild wahina bi kansiyatin aw kuntu qabla ta'arif ta'araftu min zaka zamani la huna. Wani gurin gajena fama ka ta'u bisharki wal gharbi tabatan fama ka ta'u bisharki wal gharbi tabatan ila makkatin illa li shammi shafai wa lillah wa ayyu yawma ayyu muhammadin sarasuhu fi haykali wa ruwa'i wa ahli zamani kulluhum faza baqiyan suwa man kalana haji asira hawaii. Shehu Islam kenan. Ka tafi kawai. Yawa in ka za wa gewe. Ai wani aka diwanin na san da nake sa an ɗauka ba na hankali a tudu. Yanda na ga dare haka nake ganin rana. Yanda na ga totu boss duk dare yan sandan gwagwaro zo su wuce ni su kalla su wuce. Ba mu san dare ba mu san rana ba. Ba mu san dare ba ba mu san rana ba. A yaban salatin annabi. Shukuran kalma ɗaya za mu saki falalar manzo Allah. Tambaya ya da mutane suke wai yaushe ake karatu ce ni ma ba sani ba. Mu ba sani ba. Mu ba sani ba. Kuma a ya ɗauka a sa a rediyo a sa a talabijin a sa a waye. A ina aka yi wallahu alam. Shehu Islami ne.
Yes.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka salatin annabi ake kamawa da taslimi. Ba da aure ya ake ba. Kawai kamar salatin annabi za ka nafi kiri wa da Muhammad wa sirtu kana zari bi yasi turi wa ya amma ba ta annabi ya shafi ya barkabi. Nuna ba su. Masu Qur'ani ji ana masa a yaushe wani ba Allah yana ganin mai zuwa da Allah ma yana wata ƙasa. Kaza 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 kaza. Sai a wuce wajen. Salatin annabi ake kamawa ala ga wata malam. Halatta wata bai baya zaka salati salatan wa tasliman tubi'u lana al-khadisha shine tubi'u lana al-khadisha din tana haska mana duhu. Tubi'u lana al-khadisha tana haska mana duhu. Alayhi salatu llahi alayhi salatu llahi fi kulli darfatin biha yaltaqil a'da'u min hatarati fadasha.
Fa idza batashtum batashtum jabbirin inna batsha rabbika lashadid. Wato tanka batsha la ilaha illallah. Ibrahim sai lokaci mun gode shi. Mun gode Allah mai rama da babu shar Ibrahim.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Ibrahim.
Alhamdulillah. Alayhi salatu lillahi fi kulli darfatin. Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah cikin dukkanin kibta ido. Biha. Wallahi saboda salatin nan. Wallahi bi shuhra yaltaqil a'da'u min hatarati badasha. Makiyan halaran nan tawan Allah ya tanke su. Wuci wuci. Ya abu nawa. Haka ko na bawan Allah azari. Ba ke mun kama gari a yahuwa. Sai ya rigima da wani ɗan sanda. Ɗan sandan ɗan faira ne. Masoyin manzo Allah. Ɗan ɗariƙa masoyin Shehu Ibrahim. Saraken nan da ya fara cuta, ya fara rami ma yana kan jami'a sai da aka manta da shi. Wani yake cewa yanzu ɗan sandan ma lallai mutanen nan ba a taɓa su a gama lafiya. Ba ka wuni. Ba a taɓa mutanen Shehu Islam a gama lafiya. Bi a hankali. In dai na gaske mutum yake akan wannan tafarki. Mai istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, kace za ka yi rigima da shi, wallahi ba za ka gama lafiya ba. Kama zo tsula ma bulala a filin jama'a shine rahamaka. Amma hakan na kawai ka ce ka ja, wallahi kana da matsala. A kiyaye wannan. Eh, hailatu kawai ki, dungu ne wannan. Eh, hailatu ne. Dungu ne. An ja ba a ji daɗi ba lokacin shewa na cikin shewa Tijani, lokacin da aka cutar da mutane a Najeriya, ana washe gari fa za a yi ke hukunci duk wani ɗan Tijaniya ɗan faira ɗan kabar a kashe shi. Wasu har yanzu ba san kabarin sa wanda suka shirya shirin. Kuma manya ne nan na riga ba a san ma inda kabarin su yake. Wala tajid li sunnati llahi tabdilan wala tajid li sunnati llahi tahwila. A sararin Shebran ya ajiye a ciki kawai sai kara duba za ga cewa shaka mun yake. Kaza ya abu kaza kaza kawai falau ne. An gane? Ko an ji? Yawwa. Alayhi salatu lillahi summa alayhi salatu lillahi fi kulli dawfatin bi hayati ila a'da'u min hatarati bansha. Makiya halarata da salatin annabin nan ake wato danka take danka su. Sai a danke su. In dai ba dankar buzu ba ko? Na san wai buzu ne ya ɗan jiƙa kwakinsa da kuli-kuli. Shi ke na sai wani bahaushe ta yi. Sai zo tattara kwakin nan ka faɗi dunkule shi irin wannan dunkulin. Sai kuma yana jin kunya wannan malama sai ce malam ko don gaba kwaki na san danka. Ko don gaba.
Wannan ta riga ta wuce.
Wannan ta riga ta wuce amma ko don gaba. Kwaki ba su da wannan ba kwaki ne ba su da kwakin ne ba su da. Yan uwa wato mun yi wani karatu Allah ya saka mala Awal ba da masi. A masallacinsa ne na kawo wata kalma masa. Nake cewa kada mutane a fi ƙarfinsu a duniya a fi ƙarfinsu a lahira. Wata rana Shehu Ibrahim ya turo wasiƙa. Da Shehu ma Tijjani da Shehu ma da Atiku suka tafi wurin Khalifa Sanusi na farko. Sannan yana can gidansa a Taranci. To sun to sai wani babban mutum ya yi hawa wani malami. Sai suka tsaya suka raɗe su Shehu ma Tijjani. Sai kuma Shehu ma Tijjani ce kai wa ma za mu raɓe wani ku zo mu tafi kawai. Suka tafi suka yi duk wata tafiya suka samu Khalifa Sanusi yana ƙasa a zaune akan kujera. Khalifa Muhammadu Sanusi na farko. Sai yake cewa ai tun da za ku ka ma tun da kuma har ma kun tsaya a wani guri kun ce kar wani ma ya gan ku. Ya gaya musu labarin abin da aka yi. Bayan an gama shi Kama jani to kaga mutanen ba mu muke wa za su ji ma duniya yau su ji ma lahira. To ya kamata ka san da sandan da aka dake ka. Kar ka ga wasu mutane sun gagara a lamarin duniya da lahira. Sun shahara ka rasa ta inda aka biyo. Ko kai ƙoƙari kai ma ka samu sanda. Ina jin wannan kalmar muka yi a gaban Malam Awal Badamasi. Muka kawo kissar wannan kuturu da wannan nyamuri. A tashar mota ne haka, kamar yadda ake ba da kissar nyamuri zai yi hamma, sai kuturu yake zo ki sakar yaran zamani ba kwa yi bakin ku za ku yi hamma. To wannan nyamuri ransa ya bashi sai fito za su fara rigima da wannan kuturu. To wannan hannu nasa busasshen nan ya ɗaga shi ya dakar a wuya, sai nyamuri ya faɗi. Son ya ce na haƙura, amma a nuna mun sandan da aka daka. Haƙuri ya haƙura, amma a nuna masa sandan da aka dake shi. To da yawa mutane ba su san da sandan da aka dake su ba. Duk waɗannan salatan da kake ji ana magana, bi hayar tikil a adawa min hatar fi fatasha. Magana muke da duniya, shi sa wasu asararama ba za su faɗi wannan yake. Hadisun nasa bi gadari kuli da kulli maqami inda rata maqala wa laysa sawa'an aqilu wa aqumasi. Kowace magana akwai iya inda ake yin ta, saboda da duniya muke magana. Amma dai mutane sun riƙe salatin manzon Allah musulmi lokacin yayi ƙwarai da gaske. Salatin ƙarshe alai ma da alaihi wa sabi salatun min al-mawla tarushu bi harish. Salatin Allah ta dinga yayyafi daga manzon tete manzon Allah yayyafi. Yana alaihi salatu Allah summa salamu wa yubul muqaffa an bashashati man bash. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Manzon Allah ya wadatar da ni fiye da bishashan mai bashasha. Saboda haka yan uwa muna godiya gare ku. Mun gode, mun ƙara wajen minti 7 a kai. Masu yi mana afuwa. Ba kowane abu ma ake fara a cikin lamarin shekar Islami ba. Shi ba lamarinsa sirri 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 ne. Gausar asir khatamul khitani. Adamul arwahi ihdama ala raqabati sadi. To Islam yanda ka fahimta haka yake. Tunda muke kira matasa yaba kyauta ta kushi. Ana batijja ne, ana almajirin Shehu Ibrahim, same ka da sallah a kowane lokaci, cika sallah a cikin jama'a. Lalle ka da da'irar wazifarka, lazimin safenka, lazimin yamma, karatun alqur'ani da ilimai. Inda ana samun abin da za a daina ibada, shi ma tijani suna samu azabi ko na awuluna. Har yanzu ba a daina su a tafsiri ba. To saboda haka da ibada ake kaiwa wannan guri, ba da sharholiya ba. Kada mutum ya ɗauko sharholiya ya ce shi dan faira ne, ko baya sallah, ko baya azumi, ko yana keta shari'ar Allah. A ba ruwan Allah da shi, ba ruwan manzon Allah da shi. Kuma ba ruwan Allah da kai, ba ruwan manzon Allah da kai, na ruwan shi Ibrahim da kai. Saboda haka kiyaye wannan. Amma matuƙar an yaba kyauta aka yi tafici, to wallahi duk lokacin da zero ya rabu lamba, abin daraja yake. Duk lokacin da zero in dai ya samu lamba, to za ka ga daraja. Amma idan ka ɗauki nafila ka bar farilla, to ku zero ka ɗauka ba lamba. Zero a tara da zero su zero, zero ne. Amma matuƙar farilla ta tsaya, Ibrahim yana alaihi salatu wa salamu ala salawatul khamsi da hari wa hadisu. Dole matasa su tsaya, wannan abu mai tsada ne, sai da ibada, sai da ibada. Allah ya saka kowa da alheri. Shi Malam Abdul Karim Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kan magabatansa. Duk wanda ya zo wannan guri Allah ya biya dukkan muradi. Allah ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. Wannan gari Allah ya kara masa albarka. Sai ya Sheikh Malam Abdulrahman bin Isa, masoyin mu kuma abokin mu. Eh, shi ke ta gayyata mu, din da ya gayyace ni sai na je. Eh, ko da aiki ko ba aiki, in dai ya gayyata, in dai ina gari zan ji. Saboda mai saboda Allah ya azurta mu da su a irin wannan nahiya. Kuma da mutane daban-daban, kamar yadda muka ce wata shirku min dawil madinatu Ungogo, ba da wasa muke ba. Allah ya kawo albarka cikin wannan karamar hukuma, Allah ya kara mata albarka. Kuma irin wannan maulidai kamar su ne kamar yanzu na karkarewa, amma mu muna da maulidai. Jiya ma mun je, gashi yanzu rana ya ce ma muna da wasu, da kuma kafin ma rana ya ce daga nan har zuwa yanzu shirin tafiya Keɓe muke yi. Za a tafi Keɓe taron Shehu Ibrahim.
Ranar 17 ga watan Fabrairu za a yi. 17 ga Fabrairu za a tafi ran Juma'a mu daga nan, saboda za a yi taron ne ranar 18 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan. In sati ya zagaye kuma a yi zaɓe. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Allah kada ka wamba da zaɓin mu, ka zaɓa mana mafi alheri. Mun yi karatu jiya unguwar Tudun Murtala, ya kamata mu maimaita ana. Da ne idan an ɗauko wane wane a ce kawai shi ake so, a'a, Allah za a warware. Allahu ya tattare kiciyarana wala ta ila li fi Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Na kawo kissan nan da ake rubutawa a ciki saboda lokaci da ya amma aminci ɗaya. Shehu Jahani zai je kasuwa zai siyo jaki, ga kuɗinsa a aljihu ga jaki a kasuwa. Saboda haka ga kuɗi a aljihu ga jaki a kasuwa. Aka ce shehi ina za ka? Sai ce kasuwa za ni siyo jaki. Aka ce ka ce insha Allah. Ya ce haba, ga kuɗi a aljihu ga jaki a kasuwa sai ce insha Allah. Shi ke ne shiga kasuwa, sai ya gama da 'yan sani. Yana shiga kasuwa suka yanke kuɗin. Ya je sai jaki san ransa. Ya sa hannu a aljihu sai ji sanyin cinyarsa. Ba kuɗi, to da ya dawo. Shehu da daga ya kake shi da kasuwa nake insha Allah. Ko da ya wuce daga nan gaba sai ya ce insha Allah. To mutanen Najeriya muna da gigi, sai mu ɗauka mu kamar mu ce dole sai shi. Mu ma dai Allah ya zaɓa mana insha Allah. Yawwa, yawwa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masu kallon mu a shafin Shura TV ko Yan Aminu Mai Diwani TV ko wanda za su samu ta murya. Gyara ko shawara ko mu ba ku shawara ku taɓa maka lambar waya 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا تابع yana nan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Jawabi kenan aka saurara daga bakin Sheikh Malam Aminu Mai Diwani. Allah ya saka masa alkhairi. An ji irin maganganu da ya fito da su musamman a cikin littafin Maulana Sheikh Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, da diwani wanda ya gaya mana duk abin da ake nema yana.